Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta ci gaba da mayar da martani ta hanyar da ya dace wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a wannan kakar. Bayan mun gani da ƙungiyar ta Manchester City ta casa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a filin wasanta na Anfield da ci 4-1. Duk da cewar babu ɗan wasan ƙungiyar ta Manchester City fitacce Erling Braut Haaland a wannan karawa. Amma sai dai fitattun 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City sun taka rawar gani. 'Yan wasa irin su Kevin De Bruyne, Jack Grealish duk sun taka muhimmiyar rawa kuma sun zira ƙwallaye tare da ɗan wasa Ilkay Gundogan da kuma Julian Alvarez da ya maye gurbin Erling Braut Haaland a cikin tawagar na Manchester City. Amma sai dai Arsenal duk da haka, ita ma irin nasarar da Manchester City ta samu da ci 4-1, irin ta samu nasarar zira ƙwallaye a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United ta doke ta a karawar da suka a filin wasa na Emirates ɗin kenan. Arsenal ma dai a daidai wannan lokaci ta tabbatar da cewa tazarar maki 8 ɗin yana nan tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a saman wannan teburi. Bayan ƙwallaye da muka ga 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal sun zira, Gabriel Jesus ya zira ƙwallaye.